Shuka alheri kaga alkhairi. Da yawa daga cikin al'umma suna mamakin yadda Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso har yanzu tauraruwarsa take haskawa a siyasar Najeriya. Idan kana son dalili, karkaɗa kunnuwanka. Dalilin da ya sa har yanzu wannan bawan Allah tauraruwarsa take haskawa a siyasar Najeriya shine a lokacin da yana da madafun iko a matsayin gwamna, sanata ko wani mukami da ya riƙe, ya yi amfani da damarsa wajen inganta rayuwar talakawan Najeriya. Wani babban abun al'ajabi, babban al'amari wanda ba za a iya manta da shi ba a tarihin siyasar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine yadda ya ɗauko yara 'ya'yan 'yan gudun hijira wanda rikicin Boko Haram ya shafe su daga jihohin Borno, Yobe da Adamawa. Ya gina musu makaranta ta zamani a jihar Kano a unguwar Mariri, ya ɗauki nauyin karatunsu da cinsu da shansu da komai nasu a wannan makaranta. A halin yanzu waɗannan yara sun girma, da yawansu daga ciki sun haddace Alƙur'ani mai girma, sun kammala karatun sakandare. A kwana-kwanan nan mai girma mataimakin shugaban ƙasa a wannan wata da muke ciki na Agusta shekarar 2023 ya kawo ziyara jihar Kano. Waɗannan yara sun girma sun zama matasa suka taro shi. Kasancewar a lokacin gwamnatinsa ne Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko waɗannan yara ya gina musu makaranta. A da wannan dalili ne muke gode wa Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya biya masa buƙatunsa na duniya da na lahira.